Kuma da sa albarka akan shi da takin nasu.
Ehe.
Ni a bisa ga wannan ƙarin bayanin da kai, sai na fahimta wasu kamar yayi muƙaddima ne na kamar a kan yawwa, saboda wannan mulahazozi da mu'arzazozi da yake so ya kawo akan tattakin da ake, tunda bai iya cewa kar a yi ba.
Mhm. Akan asasin munafunci. Mm. Mm. Mm.
Amma da shi ma a fahimta da wani abun da ya kawo yake cewa ya sha Tinubu, kuma me za a yi?
Mm. Mhm.
To abin da na fahimta shine ya fahimci cewa wannan tattakin da ake yi din akwai kamar yadda kuka faɗa kan cewa wasu na in ba a yi gwagwarmaya ba a jawabin baya, kamar ba a yi.
Yes. Yawwa, ka ƙara tuno man ka'ida wannan karan ba wanda aka kashe. Kila sun tasirantu da har 57. Ba su kai kansu wurin kisan ba, amma ka yi tambayan ka sai duk wayannan za ka ga sun fito a jiki.
Yau so tambaya,
Ba wanda ya je ya ajiye jinin shi a wannan karan.
yawa, To tambaya na malam a nan shine shi Malam Yakubu ya da yake ta nuna cewa su babu wani mutum, babu wani annabi ma ko kuma wani wali da wanda bai da hawariyo.
Yes. Uh-huh. Mhm. Mhm.
Saboda ba zai yiwu a ce Malam Zakzaky aka kan shi bai da hawariyawa ba kamar yadda yake ba.
Mhm. Yana da su mana, amma ba Yakubu Yahaya ba.
Yake saboda su da shekara suke da experience kusan shekara 40,
Eh.
dole ya zama na ko da kiɗa da rawa ne kake koya musu zuwa yanzu, ya kamata a ce sun iya.
Mm.
Ai ba da misali da maganar Malam Muktar wanda yake cewa lokacin da shi ma man yana kawo haka ne saboda wasu irin ƙalubale da ke gabansu na karatuka da ake a lokacin a baya, yake cewa ko kamun kura ma da koya mana a wannan shekarun ya isa a ce za mu iya kama ɗan kori.
Mm. Yes.
To shi ma lokacin
An sha wahala kenan.
abin da Malam ya bai fahimta ba lokacin da yake ba da misalin Malam Muktar, ya manta aka cewa Malam Muktar ya yi wannan magana ne a lokacin saboda ƙalubalen da kuke musu.
Yes. Ka ce wai bai fahimta ba ka ce?
Ko kuma
Kai ne shi ya gaya maka bai fahimta ba? Allah ma kenan. Ya gaya maka cewa bai fahimta ba?
To tambayan malam a nan shi ne,
Shi yasa muke ce musu Allah ya ƙara ya saboda okay yi tambayar ka don yi tambayar ka ina yanke ka.
tambaya a nan shi ne malam, shi Malam Yakubu Yahaya sai yanzu ne ya gano cewa wani abubuwan ba daidai ta ai ban gama malam.
Wa ya ce baka? Yes.
Sai yanzu ne ya gano cewa wani abubuwan da wannan sirkokin da suke ba daidai ba ne, ko yana wani shiri ne na mukaddima, wata mukaddima ce ta barin harka ɗin.
Mhm.
Tambaya.
Kowanne zai iya yiwuwa. Ka kyauta da ka gano cewa shi Muktar Sahabi a lokacin yana yi mana raddi ne. Kuma sai ya zama daga cikin mummunan rabon Yakubu Yahaya. Wannan raddin da yake mana din shine ɗauko a matsayin misali da kariya da hujja. Ya manta tare da Muktare suke mana wannan raddin. Shi Muktar ne ya kirkiro musu raddin sai suka kwafa suna yi. Wannan abin da suke mana din shine abin da ake wanda wannan abin da suka tarbiyyantar da yara su yi mana domin Sheikh Zakzaky. Shi da yanzu yaran suke yi mashi domin Sheikh Zakzaky. Ka gani? Shi yanzu ya zama yana yin bakin ciki akan cewa ya yi ma Sheikh duk wannan hidimar. Kuma don duk ga baki ɗaya ba Allah suka yi wa Sheikh suka dinga yi mawa. To gashi na yanzu daga baki ɗaya al'amarin gaba ɗaya sakamakon shi shine wannan abin da ake masu din yanzu. Ka gani? Allah kuma ya ƙara musu ya kuma ƙara ƙarawa. Haka ya dinga faɗi a lokacin cewa ya za a ce ba su iya ba shi Muktar. Sai kuma su ma suka dinga echoing abin da yake faɗi din. To zai yiwu ya zama yana so ya tafi ne. Zai yiwu ya zama yana so shi shehin ya karɓe shi ne saboda ya je ziyara so ɗaya bai ƙara koma ba, ba shi ƙara kiran shi ba. Ba kira shi aka tambaye shi abin da 'yan fashin daji suke yi ba da masu 'yan bindiga da sauransu da sauransu. Bayan ya gama wannan jawabin ne ya tafi shi ma ziyara. To amma kaga ai group biyu ne, group daban-daban ne. Ban tsammanin sun haɗu da Lazare ba. Sun haɗu?
To sun haɗa a sahu, amma duk bayan sahun nan ban ƙara
Ka gansu a sahu?
Ban iya tunawa sai dai na.
Ka manta kila sun haɗu.
Amma ba wai haɗuwa ta cewa yanzu group ɗaya ne ba.
Haka ne.
Na ga hotunan shi Yakubu Yahayan tare da su Abdullahi Zango da Maina. Har sun ke tambayan cewa to su Maina da Zango su ma 'yan likimo ne kenan? Koko sun taka sawun ɓarawo ne? Ba su sani wanne ne daga cikin guda biyun. Ko dai su ma 'yan likimon ne? Sun yi masheyi tawaye kiri-kiri. Ko kuma sun taka sawun ɓarawo ne, ba su san cewa Yakubu ya ɗan likimo ba ne. Suka je suka haɗu da shi. Sannan su ban ga sun riƙe tuta ba. Tutar jamhuriyar Sheikh ban ga sun riƙe ba. Abubuwa ne kala-kala a cikin IMN, tanakuzat ba su da iyaka a cikin IMN. So wannan shirme ne akan cewa wai da an zargi da ba da ana sukan abin da suke daga bayan maraja sun zo sun ce kaza kuma su suka fara, sannan wane ne wane ne. Sheikh Zakzaki labarai ake bashi kuma sai ya zo ya nakalto. An lura? Kuma wannan aibi ne babba kuma abin kunya a kan shi. Haka Yakubu ya kuma shi ba wani mutum ba ne da wai yake da wannan muhimmancin. Abin da muke ce musu shine Allah ya kara musu, Allah ya ƙara ƙara musu, Allah ya ƙara musu matsaloli saboda su shagaltu da kawukansu.
Wannan na gama da sai akwai wani malam da ya aiko da tambaya, shi da turanci ne kuma yana son ƙarin bayani, ya roƙa akan game bayanin da an son a bashi da turanci. Bari ma samu muƙaddimin da ya yi.
Dalili?
Muƙaddimin da ya na neman a mai da turanci ɗin kafin tambaya.
Please do all you can, all you could to please intercede for us. Sheikh. Thank you very much. Salam alaikum, Sheikh Yusuf. Please, as I said in my last test, please do intercede for us with Sheikh so that we can be asking some of these questions, our questions and issues in English and responding to us in English. This is very important now.
Wannan shi ne muƙaddimin, amma ga tambayan.
Me yasa ka yanke? Ya gama ne?
Now, because the therapy, the Sheikh therapy is working seriously in the north.
A zan da turanci tambayan ne.
A lot of people, the outside people are beginning to realize that they are not being misguided, they are being misled by Sheikh Zakzaky. Now they are taking their, having realized that they are losing their ground in the north. They are taking their propaganda and campaign to the southwest, especially the Yoruba land. We have been very peaceful people. We have been living peacefully with government and our neighbors. But we are seeing now that this year with this propaganda coming to the West, this year we are seeing a lot of problem ahead. And people want to ask questions, people want to know Sheikh position on a lot of issues. Unfortunately, they couldn't understand, they didn't understand me in Hausa. They can't speak Hausa, neither understand the language. Please do all you can, all you could to please intercede for us. Sheikh. Thank you very much.
Sai tambaya.
Ok, amma shi yana jin Hausa ai.
Shi yana jin Hausa.
Akwai alama yana so ya magana ne, tambaya ne a madadin wasun shi. Aha.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. First and foremost, I must thank and commend Sheikh for all his insightful and impactful lectures on IMN and other aspects of the religion. May Allah preserve him for the Shia community of Nigeria in particular and the Muslim Ummah as a whole. My first question is this. During one of his lectures on IMN and the issue of Shiman, that is Shia Muslim Association of Nigeria, came up. Sheikh expressed his view as well as his reservation about it. And to a very great extent, I completely agreed with Sheikh's position. However, while expressing his position on Shiman, if I could recall properly, he said nobody can bring us together under the same umbrella with IMN, under the pretext of Shiman or in the name of Shiman. Now, another issue is on, that is the Shia National Political Forum. And Sheikh is expressing a similar, though not the same position with that of Shiman. The one thing that is common with both positions is that nobody can bring us together with IMF under the pretext of Political forum. My question is now this. I certainly know and I know that there is a wisdom for this behind this Sheikh position on these issues, though it may not be known to us. But some people are beginning to see it as this Sheikh position has been too extreme on IMN. Because if as Shia community we can relate with other Muslim group, even non-Muslims, so why Sheikh going too extreme that is not ready to accommodate the IMN at all? Because despite the fact that at least we have some Shias among them. Because again, if I could remember vividly, Sheikh, why touching on the issue of Shima, Sheikh said if the Shia community of Nigeria know what they are doing, what they're supposed to be doing is to unite together and fight IMN, not to try to bring IMN to be part of them. So please, I would like Sheikh to please do, I don't know whether in today's lecture he might have given some reason with respect to the Shia political forum. But my question has been, this question has been in me before today's lecture will come out. So I would like the Sheikh to please respond to this my question. Thank you.
Ok, yanzu ansar da zan bashi da na ji abin da ya faɗi. Ansar da zan bashi din ba ta da zan yi mashi da turanci din ba dan shi ba kuma ba dan ku ba. Shi yana jin Hausa clearly, kuma kuna ji. To amma ina jin yayi ne saboda wasu. Kuma yana da kyau ya zama cewa mun me zan ce, yana da kyau ya zama cewa mun girmama ƙoƙarin shi da kuma buƙatar shi da sauransu. Sai dai ba dole ba ne abin da zan faɗi din ya zama cewa ya yi amfanin da shi yake so ya yi, tunda wani abu ne one off, wato so ɗaya kawai yanzu ne. Kila wani yanzu zai fara jin bayanai na a cikin waɗanda yake so in yi masu bayani din, kuma gajeren bayani kila ba zai wadatar ba. At any rate, I honestly and unreservedly appreciate the effort of the brother Mala Adam Nuruddin regarding the lectures that we are delivering on the Islamic movement in Nigeria. And we are grateful also to him for his assessment of what we are doing and the conclusions that he has been reaching that maybe what we are saying is having the required impact on members of the movement. And maybe that is the reason why he wants us to extend these lectures to the Southwest, especially among the Yoruba community, because like he is insinuating in his introduction, because of the fact that the IMN has started losing hope of influencing or further influencing the Muslims in the North. So that is the reason why they have embarked on a fresh campaign in the Southwest, especially among the Yoruba community. If that is the case, then it is really unfortunate. I don't know whether what I'm going to say is going to be of any benefit to the targeted listeners, who in this case are the Yorubas in the Southwest, because maybe this is the first time some of them having a direct contact with what I have been saying. So it needs a long time, and it needs a lot of conviction and persuasion for them to be able to maybe flip sides And see reason in what we've been doing. But all the same, since he has requested that we should do it, I will do it, inshallah, even if briefly. Here in the north, we know that what we are doing is changing minds in the IMN, alhamdulillah. It is not of our making, it is the making of Allah subhanahu wa ta'ala. We have taken it as a responsibility, a primary responsibility upon us to make sure that we establish beyond any iota of doubt that there is a difference between IMN and Shiism. This is our objective, to decouple IMN from Shiism, to say that Shiism is one thing and IMN is quite another. That is our claim, and we are trying to buttress that claim through so many explanations and lectures. Now, it is true that that is having an impact among the Muslims and even among the Shia in the north. We are not sure that impact is being exported to the southwest, and especially now that some of the Shia in the southwest are actually subscribing anew to what the Sheikh is doing here in the north, for reasons best known to them anyway. So inshallah we'll continue, we'll be doing it from time to time. Now, regarding the questions that he has asked on the issue of Shiman and this new push to engage politically in Nigeria, I think that is a mix-up in his questions. The issue of Shiman had very little to do with IMN. I did not oppose Shiman because of IMN. I opposed Shiman because of the processes the leaders of Shiman were using to recruit people into the association. I was questioning the processes fundamentally. I was saying that the processes were wrong because Shiman, as I understood it, was a voluntary organization. And therefore, to get people to subscribe to that association, a lot of persuasion was needed. But it seemed very clearly that there was no attempt to persuade anybody to join Shiman voluntarily. There were gimmicks, there were schemings, there was a lot of cover-up. There was no clarity in what the aims and objectives of Shiman were, what the motivations were, who were the sponsors, who were the drivers. I mean, there were so many questions that needed to be answered, which the leaders of that association were not ready to volunteer to answer. There were issues also regarding the writing of the Constitution, the drafting of the Constitution, and the adoption and ratification and subsequent ratification of the Constitution. So we were questioning all those. But instead of us to be given the answers that we rightfully deserved, we were being scolded, we were being abused, we were being harassed and stuff like that. So we withdrew our participation in the process. We said we were no longer interested and we did not need Shiman to begin with. On the contrary, it was Shiman that needed us. So if there was going to be coercion and intimidation, there would be no reason for us to play ball. And we stopped playing ball. And Shiman, I think, disintegrated as a result. So that is the brief history of Shiman. I don't think IMN was an issue per se as far as Shiman was concerned. That is One mix-up. We felt we were being undercut. We felt we were being hoodwinked. We felt we were being shortchanged. And we did not want to accept any of those. It didn't have anything to do with IMN. Now, regarding what he said, I said that we should come together collectively and unite in fighting IMN. I don't think I said that in relation to Shiman. I was saying that in response to an initiative by Sheikh Hafiz, who wanted us to join his own effort on some things he felt were very, very important to the Shia community in Nigeria. So when objecting to that initiative by Sheikh Hafiz, I brought this proposal that if people wanted us to unite on something, why should we not unite on confronting the IMN and its innovations and the attempt by IMN to put a spanner in the works of our progress with respect to the propagation of Shiism in Nigeria? So there is a mix up there also. I think he should situate everything in its proper context. All right. I have a lot of problems with cooperating with IMN on many things, because IMN is a reckless organization, very reckless, very irrational, very chaotic, and it is not based or founded on knowledge and reason. IMN is founded on ignorance and hearsay and illusions. So I think it will be suicidal for anybody to want to align themselves with IMN. If I want to subscribe to a thing, I would like to subscribe to a thing that I can take responsibility for and sacrifice for. I am not confident that I can take responsibility for the actions of IMN. Therefore, I cannot subscribe to anything the IMN is doing. So, in brief, this is the answer to Brother Adam Nuruddin. We thank him for the questions, and we hope we'll continue to interact with him in the future. Na gode. Shikenan? Sai mai kuma?
Next time.
Yanzu yana jin mu ko kawai ya yi ko muka tambaya ne ya tafi ya yi bacci?
A wata kila ya ji.
Ya ina ji.
Sai ɗayan ba sani ko
Ina ji da sauri.
wannan ina ga wani.
Akwai wata tambaya again? Ita ma da turanci? Ta ba mu ji. Ba wannan microphone ɗin ka sa ba.
A ba wancan ba.
Ko kuma ka kashe? Kila ka kashe.
Kar ka taɓa wancan. Kar ka taɓa wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is a question I want to ask. I saw a post from one of the group that says whenever Sheikh Zakzaky visits Iran, he will always, Islamic Republic of Iran, that he used to be given the reception of a visiting head of state.
Okay.
So when the Malam Zakzaky used to complain of this reception, Sayyid Ali Khamenei used to say, whatever you see us doing is the instruction of Imam Khomeini. Rahimahullah. Is that the correct thing, or is it true that is the Imam Khomeini has given them instruction to be giving him presidential reception whenever he visits Iran. Salam.
I don't think this question even should be asked. And I also don't think an answer should be given ordinarily. But since we are not in ordinary situations or circumstances now, I will try to give a brief answer. I mean, when did Imam Khomeini give that instruction? And when did the Iranians start implementing the instruction? I mean, it's very clear. Imam Khomeini died in 1989 when Sheikh Zakzaky was in prison. That was the year I think he came out of prison of Port Harcourt, I think. So when was the instruction given? Was it given before 1989? Was it given in 1979? We know he went to Iran in 1979 or 1980. And we are very sure that that instruction wasn't given then. These are part of the lies of members of the IMN, and you will continue to hear many more. So you should use your brains. They have told many of those lies here, and I think they will continue to tell more to you. Usually, they belittle people. They disregard people's intelligence, and they are not ashamed of telling lies, because their target is not Allah subhanahu wa ta'ala. I'm making claims. I don't know whether they will accept what I'm saying or not, but that is it. Their goal is not Allah subhanahu wa ta'ala. Their goal is Sheikh Zakzaky. He is the one they worship. They may not say it that they are worshipping Sheikh Zakzaky, but in practice, in reality, that's what they are doing. They are worshipping, they think they are worshipping Allah subhanahu wa ta'ala. But in essence, the being they are worshipping is Sheikh Zakzaky. So they do anything and everything to promote him, to make him appear as if he was superhuman, as if he was mysterious. We are trying to demystify Sheikh Zakzaky now. We are deconstructing him, and I think we are succeeding, even if gradually. So no instruction was given. But having said that, the Iranians know how to honor their guests. They are very good at, the Iranians are very exceptionally good in taking care of their guests, in respecting them, in according them all courtesies. That is not exclusive to Sheikh Zakzaky. They treat all their guests respectfully, and including him. So it's not something strange. The questioner said Sheikh Zakzaky complained to Ayatollah Khamenei, and Ayatollah Khamenei told him to just accept what he was seeing, whatever he sees, because they were obeying instructions. Yeah, this is funny. And it's funny even to ask the question, really. The questioner should have answered himself by himself instead of anybody. But Maybe this is the first time they are hearing these kinds of lies. That's why. We are used to them here in the north. Okay. Now go there. Thank you. Shikenan?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Mun dai daɗe din, ngo? Yes.
A taƙaice muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, sannan muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladan malam akan kwanakin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sauran a'imma alaihi salam da ya gabata
Da maulidi.
da kuma yin murna takaitatta ma malam na shigowar watan haihuwar manzo Allah da Imam Sadiq alaihi salam kafin kaiwa kwanakin murna, saboda a al'ada ta mabiya makarantar Ahlul alaihi salam suna fara murna da bukukuwa na wiladan manzon Allah da Al-Imam Sadiq ne bayan wucewar shahadan Al-Imam Hassan al-Askari alaihi salam a 8 ga wannan watan da muke ciki. 9 ga wata sai a fara murna na farawan imamancin Al-Imam al-Asr wa Zaman ajallahu ta'ala farajahu sharif da sauran bukukuwa da aka biyo baya. So muna ma Allah godiya, sannan muna ma malam jaje da ta'aziyyan abin da na ce ya gabata. Sannan akan zama da ake yi kuma aka ƙara yi yau har aka kai na 58, muna ƙara gode ma Allah bisa haka. Sannan muna roƙon Allah ya ƙara albarka ma waɗannan sa'ayoyin na malam a wannan madrasa mai albarka, ya ƙara ma mutane basira da fahimta na yadda za a yi su yi rayuwa mai kyau ta duniya da ta lahira. Allah ya saka ma malam da alheri, Allah ya ba shi kariya, Allah ya cika mashi burin shi yana da rai, ya ga abubuwan da bai ma yi tsammanin zai gansu ba na tsayawan musulunci. Muka ce shi muna nufin musulunci, wanda wasu ƙila saboda neman biyan bukatunsu suna ta tsalle wurin can can can, kamar bayanan da aka yi ba sai an maimaita ba na batun wannan political forum ɗin na Shi'a da sauransu, wanda mu a gurinmu, in na ce mu, ina nufin mu wannan makaranta, abin da ya fi damun mu shine mu ga shi'ancin ya tsaya. To a lokacin sai a ce in Shi'a su zo su haɗa a kan shi, kuma me za a yi sai a yi. Amma a lokacin da shi'anci yake cikin irin wannan garari na neman dulmuyewa a cikin sa'ayin su Zakzaky, to ka zo kana ce mana wai mu zuwa a yi kaza a yi kaza, ba shi ba ne. Sannan yana da kyau har mu gane abin da malam yake nufi da ba matsalan mu da su siyasa ba. Sannan mu ba mu da wata matsala ta siyasa a ƙasar mu. Wannan zubin ya yi mana kuma muna cikin shi, muna yin abin da muke ganin mun gamsu mu yi, sannan muna barin abin da muke ganin ba mu gamsu ba. So kasuwanni dai za su yi ta ci, amma mu mun gode ma Allah muna da mai shiryatarwa. So duk wanda kaga ya ruɗe, dama ruɗaɗɗe ne ko kuma yana so ya ruɗe ne, ba wani abun ruɗewa a ciki. Allah ya ci hal, Allah ya saka ma malam da alheri. Wannan jami'a, wannan makarantar da malam yake jagoranta, wanda kowa na ɗiban iya tanadin shi, muna roƙon Allah ya sa mu ƙara mata albarka. Allah ya ƙara ma malam lafiya, ya ƙara ma ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Allah ya faɗakar da mutane duka, musamman ma mabiya Ahlul akan tsari, rayuwa akan tsari wadda tana kaiwa ga arzikoki masu yawa a wannan duniya, wanda rayuwa bisa rashin tsari kusan shine ya kawo mu inda muke ciki yanzu. Lokaci ya riga ya ƙare, marasu lafiya Allah ya ba su lafiya, mamatan mu Allah ya ji kansu, waɗanda suka samu ƙaruwa Allah ya sa albarka a ƙaruwar duk inda suke. Masu aiko da saƙon gaisuwa daga nesa, ƙasashen waje da garuruwa Na kusa da na nesa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ladan aiko da gaisuwa ta soyayya ma Sheikh. Ba za mu iya faɗin duka ba, amma kamar yau muna isar da saƙon gaisuwa ta soyayya ta ɗalibai masu son malaminsu, mutanen Gangara, su Malam Ahmad da sauran 'yan uwa da ke Gangara, akan saƙon gaisuwa da sauran waɗanda ba za mu iya faɗin sunansu ba. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ya maimaita mana irin wannan zama mai yawa a rayuwa a cikin lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara kariya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara basira da hikima da kariya.